بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1448, wadda yake 17 ga watan 6, miladiya tana 2026. Kamar yadda muka ambata, insha Allah yau za mu gabatar da darasi da yake magana akan kaɗaitakar Allah cikin ayyukansa. Abinda muka ambata a darasinmu na baya yana alaƙa da tauhidul uluhiyya, shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta. La ilaha illallah ita ce kalmar musulunci, ita ce tushe na musulunci. Mutum bayi zama musulmi, balle a je maganan mumini, dole sai ya karɓi kalmar shahada. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da wannan kalmar ake shiga musulunci, da wannan kalmar kowane musulmi yake zama musulmi, kuma da warwarewar wannan kalmar mutum ke barin musulunci. Kalmar shahada ita ce farko a musulunci, kalimatu tauhid. Kalmar tauhidi a kanta aka ɗora dukkan shari'ar musulunci. Idan aka rasa ta, an rasa kowane irin aiki. Babu wani aiki da zai wanzu kuma la ilaha illallah ka bata tabbata. Tabbatuwar kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kadai ba abokin tarayya, wannan ke tabbatar da duk abin da ka aikata ya wanzu ka amfane shi. Idan aka rasa wannan, babu komai. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Allah ya ce idan da manzanni na za su yi tarayya da ni akan wani abu ko da wani abu, Allah ya ce da duk aikin da suka aikata da ya ɓaci. Ashe kaga aiki akan more shi ne Imani akan more shi ne, sallah da azumi da sadaka da duk abin da musulmi zai yi, zai more shi ne lokacin da ya haƙƙaƙa la ilaha illallah. La in asharakta la yahbatanna amaluka. Allah ya ce inda za ka yi shirka da ayyukanka sun ɓaci. Duk lokacin da aka samu matsala a la ilaha illallah, wallahi ka samu matsala akan komai na musulunci. Shi yasa ta zama abu na farko a musulunci, saboda a kanta ake gina dukkan ayyuka. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Hudu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salihu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Shu'aibu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shine saƙon farko da ya gaya ma wannan al'umma. Ko aike annabi yayi, annabi yakan ta da malami daga cikin sahabbansa ya ce ka tafi gari kaza, ka je ka riƙe garin a matsayin malaminsu, mai karantas da su, jagoransu. Amma annabi yakan mishi kashedi, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah. Da'awarka, abunda zaka fara kira, annabi ya ce ya zama abu na farko da zaka fara kiransu a kai shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Jama'a mun fahimta? To haka tsarin kira da karantaswa na annabawa yake, domin duk abin da aka gina wajen wannan, to an gina shi akan abin da ba zai ɗore ba. Abu na biyu shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kar a mai tarayya a cikin bautan nan, ya fa shafi duk abin da ake kira ne koma bayan Allah. Gunki mutum ya kira, dutse mutum ya kira, itace mutum ya kira, wani salihin bawa mutum ya kira, wani annabi ya kira, wani manzo ya kira, in dai ba Allah ka kira ba, sunan abin da ka yi tarayya ma Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka kira, in dai ba Allah ka kira ba, ka yi tarayya ma Allah. Wannan bautan idan ka juyar da ita zuwa ga wani Allah, ka yi tarayya ma Allah. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Larabawa galibi mala'iku suke bauta, waɗansu su gumaka suke bautawa. Mun karanta mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, gumaka suke bauta. Nasara Almasihu suke bautawa. Yahudu Uzairu suke bautawa. Shari'a ba tana kallon wa ake bautan ba ne, a'a, tana kallon hakkin Allah ne aka ba ma wadda aka bawa. E, idan hakkin Allah aka juyar zuwa ga wani Allah, an yi shirka. Wadda ya yi aikin ya yi shirka, abin da aka yin sunansa shirka. Wadda aka ma shi kuma na da hali biyu: idan da izininsa da yardarsa aka juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, ya zama ɗagutu, ya zama gunki. Idan ba izininsa, ba da yardansa ba, to barrantacce ne abun Allah. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wasalam barrantacce ne. Abu na uku shine ita fa la ilaha illallah, kar ka taɓa tsammanin in ka furta to za ka naɗe hannu ne ka zauna a matsayin ka gama. A'a, aiki biyu ne a cikin la ilaha illallah. La ilaha shine kore duk wani abin bauta da gaskiya, sai ka ce illallahu, sai Allah. To ko da ka tabbatar da bauta ma Allah, amma kuma baka kadaita shi a cikin bautan ba, ka shigo da wani Allah ko ka riki wani, ka bashi wani hakki daga cikin hakkokin Allah, to kaga fa la ilaha illallah bata tabbata.
To da yawa sukan ɗauka in sun furta la ilaha illallah to magana ya ƙare. Mutum zai je yi harkan bokancinsa, zai je yi harkan tsafe-tsafensa, zai je ya shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafensa, zai kirayi waliyansa, zai kirayi shehunansa, zai ɗauki hakkokin Allah ya ba ma duk wanda ya ga dama. In an yi magana sai ce ai ya ce la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kafirce ma duk abin da ake bauta koma bayan Allah. Wannan fa shine ma'anar la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah, to yanzu ya faɗi la ilaha illallah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce ma duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Ya faɗi la ilaha illallah, ya kore bautan komai da ake bauta mishi koma bayan Allah. To a nan la ilaha illallah ta tabbata. Annabi Ibrahim ya ce innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani. Na barranta daga duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Sai ce illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta na. Saboda ka bayan ka karɓi Allah, ka bauta ma Allah, kana kaɗaita shi da bauta, to shine abin da ake buƙata. Bauta kuma ba za ta kaɗaita gare shi ba sai ka kore duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Mun karanta hadisin Abu Waqidil Lais, yana ba da labari a lokacin suna sabbin musulunta, tafiya suke yi sai suka yi kicibis da wata magarya wadda mushrikai suke rataye makamansu a jikin bishiyar domin ɗaukan sa'a. Idan mutum ya ɗauki makaminsa sai ya je ya makala a jikin bishiyar, to in ya cire makamin, abin da yake ƙudurcewa in dai sun haɗu da abokin gaba, to kwanan abokin gaban ya ƙare tunda ya ɗauko sa'a daga wannan bishiyar. Abu Waqidin Laisi ya ce mu ma da muka gansu sai muka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lakum zatu anwat. Mu ma a sanya mana zatu anwat, mu ma a sanya mana wani waje na ɗauko sa'a, na samun nasara, kamar yadda waɗannan su ma suke da wajen da suke ɗaukan sa'a. Annabi sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya ce ƙultum wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce kun faɗa, na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما آلهة.
Allahu akbar. Allah ya tsare mu daga shirka.
قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa na tafiya da tawagar banu Isra'il sai suka yi kicibis da waɗansu mutane a jikin gunkinsu suna ta bauta. Sai suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma a sanya mana wani abin bauta, mu samu ɗan wani gunkinmu ko wani abu da za mu riƙa muna bauta don neman kusanci a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to abin da banu Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa, jama'a kuna fahimta? Su fa sun ga wa'yansu ne suna bautan gunki, sai suka ce ma Annabi Musa mu ma a sa mana gunki da za mu bauta mishi kamar yadda waɗannan suke bautan gunki. Annabi sai ya ce masahabbansa qultum wallazi nafsi biyadihi, kun faɗa na rantse da wadda raina ke hannunsa, kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lakum aliha, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan suke da abin bauta. Kaga waɗannan gunki ne, waɗannan kuma bishiya ce. Annabi ya ce abin da kuka faɗa kal da kal, domin ba ana kallon bishiya ne ko dutse ne ko gunki ne ko mutum ba, ana kallon hakkin Allah aka bashi, eh to ya shiga layi.
Jama'a mun fahimta wannan abun? Idan baka tabbatar da shi a cikin la ilaha illallah ka ba, wallahi akwai matsala. Kuma dalilin da yasa Allah ya dinga tayar da manzanni shine su zo su wayar wa mutane kai akan abin da hakkinsa ne, huruminsa ne, da abun da yake hakkinku ne ku bai. Jama'a mun fahimta? Ta yau za mu yi magana akan abin da ya shafi rububiyya, shine kaɗaitakar Allah cikin ayyukansa. Babu wani da zai iya shiga cikin ayyukan Allah sai dai a maka rufa ido.
Na'am.
Sai dai a maka rufa ido. Yadda za mu karanta, ka tabbatar ba wadda ya isa ya iya gudanar da abin da Allah ke gudanar da shi. To haka kuma ba wadda ya isa ya cancanta a bauta mishi, tun da shi ke gudanarwa shi kadai, shi kadai ya cancanta a bauta mishi. Galibi a cikin Alkur'ani, idan Allah ya zo magana akan gudanarwarsa, to ƙalubale yake jefawa, sai ce ko akwai wadda zai iya yi? Ba sai ka gwada ba. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar.
السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Sai ce fadhalikumullahu rabbukum alhaq.
الله ربكم الحق فماذا بعد الحق
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
فأنى تصرفون.
Allah ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce ka tambayi bayi, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku da ruwan sama? Wannan ruwan saman shine jigon rayuwarku baki ɗaya. Idan ya saukar da ruwan, za ku yi noma, za ku sha, za ku yi bukatu. Ya ce kuma sai taskance muku sauran a ƙasa, ta yadda in kun tashi buƙata ku tona ku ɗiba. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ardi. Allah ce mukan saukar muku da ruwa daga sama gwargwadon buƙata. Ba za ka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? A ƙarya ne. Ai idan aka yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ba wadda zai ƙara minti 5 a bayan ƙasa. Allah ce bi ƙadarin, muna saukar da shi ne gwargwadon maslaha. Fa askannahu fil ardi. Allah ya ce sai mu taskance muku shi a cikin ƙasa. Idan rani ya shigo ko lokacin da ba na ruwan saman ba ya shigo, to kuma sai ku ci gaba da amfani da wadda aka taskance muku a ƙasa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce wa yake azurta ku a sama da ƙasa? A ƙasa aka ajiye muku zinari, a ƙasa aka ajiye muku fetur, a ƙasa aka ajiye muku ƙarfe, a ƙasa aka ajiye muku dukkan ma'adinai. Wani kamfani ne ya je binne su a ƙasa? Shi ne a wani guri kan ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Allah akbar. Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya ce Allah shi fifita sashen ku akan sashi wajen arziki. In ka ga yadda arziki yake, Wallahi ka san ba wani kwamiti da su suke rabawa, da ba haka abin zai faru ba. Idan ka kalli arziki a hannun mutane, ka kalli dukiya a hannun mutane, ka kalli mallaka a cikin ƙasashe, ka kalli mallaka a cikin jihohi, ka kalli duniya da tsarin tattalin arziki, wallahi ka san ba wadda ya isa ya raba wannan abin idan ba Allah. Haka za ka tafi babbar kasuwa, ka je kana jin sunan Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane. Idan ka gan shi sai ka ga wani bagidaje bagidaje, amma in da a sa anguwanku a kasuwa zai saye ta. Idan da zama ake a yi kwamiti a tsara za a ba mu wannan mutumin wannan kuɗin. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Idan kuma kana ganin wata dabara ce, to kai kuɗin. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma wadda ka gan shi da su, wallahi hikima ce kawai ta Allah, ganin damansa ne. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir.
إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce awalam yarau, Allah ya ce ku bara ku lura ba, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so, ya kuma riƙe ga wadda yake so. Wani duk anguwansu ba wanda ya kai shi iya wanka, amma man da zai zuba a mashin ɗinsa sai ya ci bashi. Haka ne ko ba haka ba?
Ba da lada.
Haka ne.
Allahu Akbar.
To haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai. Allah ce ni kaɗai nake riƙe da wannan. Akwai wadda zai iya ƙalubalantan Allah akan wannan? Babu. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara. Allah cewa kuma yake riƙe da ji da ganin ku, ya barka da jinka in ya ga dama, ya karɓi jin in ya ga dama, ya barka da ganinka in ya ga dama, ya karɓi ganin. Mallakar gani, kaga wannan idon mamarka ma haka ta ganka da kayanka, mahaifiyarka ma da ta haife ka haka ta ganka da kayanka. Ba wadda sai da aka haife shi tukunna aka je aka shirya, aka sa mishi harshe, aka sa mishi kaza, aka sa mishi. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Sannan Allah shi ke fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Duk abin da yake kishiya shine fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Musulmi sai ya haifi kafiri. Gashi nan musulmi ne da cikar kamala, sai a ce gacin ɗansa ya ridda. Kafiri, cikakken kafiri, sai ya haifi musulmi mai imani, in an ce ɗansa ne sai ya ba ku mamaki. Masara ce ko dawa tsaba ta bushe iyakar bushewa, iya abin da za a yi a more ta shine a niƙa ta. Idan aka bisne sai ta fitar da ɗanyen abinci.
Allahu Akbar. Allahu
Daga jikin wannan ɗanyen kuma a sake samun bushashe.
Allahu Akbar. Allah buwai.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Sai ya ce wa man yudabbirul amra. Allah ya ce wa yake tsara gudanan abubuwa? La ilaha illallah. E wanda yake tuka a daidaita sahun keke napep ko yake a caɓa, zai ɗauki fasinja ya ce kai ni waje kaza.
Idan ya je ya sauke shi wani abun, shi kuma sai ya ce a kawo shi inda aka ɗauko wannan, kuma kowa bukatar sai ya tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yadda wani ya zo garinku neman kuɗi, haka ɗan garinku ya tafi garinsu neman kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Motar da ta ɗebi fasinja daga nan ta sauke a Kano, to za ta ɗebo daga Kano kuma ta kawo Bauchi.
Allahu akbar. Allah ya ƙara basira.
Saboda kana tsaye a bakin titi kana jiran abin hawa, za ka bar gun ne, a gun da ka ga an sauƙi wani, wani ma wadda aka sauke shi a gun abin hawan da aka hawa. Kulla yaumin huwa fi sha'an.
Allahu akbar.
Inda kake so ka je din kowa can yake so ya je, da tsarin rayuwa ta watsi.
La ilaha illallah.
Inda kake so ka je kowa ma nan yake so ya je, rayuwar ba za ta gudana ba. Tadbirul umur. Sai a ce wai shehuwa ne ko waliwa ne, wai yana tasrifi, tasrifi, tasrifi.
Amin.
Ai da ka sarrafa kowa ya dawo kan aƙidarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Allahu akbar.
Da kowa ya dawo kan aƙidarka.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Kaga wannan gudanar wanda muke magana, wala ko annabi ba wanda aka taɓa ba shi dama.
Allahu akbar.
Annabi ne zai iya shigowa gida sai ya ga abun da ba shi ya zata ba, sai ya ce me yasa aka yi kaza? Saboda gudanarwan ba shi yake gudanarwa. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. Shi kadai sai dai yayi aiki,
Akbar.
sai dai yayi aiki.
Allah akbar.
To idan wannan shine tsarin, don Allah akwai mai ta cewa akan rayuwarka? Ba mai ta cewa akan rayuwa, akan rayuwar sama wallahi ba yi da ta cewa, balle akan rayuwarka. Shine wa man yudabbiru al'amra, wa yake tsara gudanar da abubuwa? Allah ne. Sana'a ɗaya ce, wani direba ne, wani ɗan kamishin ne, wani mai gyaran mota ne, wani mai sai da motar ne, wani fanalbita ne, wani kuma electrician ne, kuma duka layin kowa na cin abinci. Ahum yaksimuna rahmatar rabbik? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su ne suke kasa rahamar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa ma bayi hanyoyin rayuwarsu a rayuwar duniya. Ina ya karɓi abunsa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na kasabta hanyar cin abincin kowa fil hayatid dunya, a duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati. Allah ya ce kuma na daga darajar sashi akan sashi. Ba wata sana'ar da ita in ka fara ta kasha kwana, ba kuma sana'ar da ita ba za ka yi arziki da ita. Allah ce mu muka fifita sashi. Saboda haka wannan harkan provision yake yi, amma in ya ɗora ɗawainiyan gidansa a kan shagon, to harkar ta tafi. Wani kuma harkan provision yake da shi, store ɗinsa zai iya ba wa mutanen anguwa guda kowa isa kaya a shagonsa. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum Fil hayatid dunya. Wallahi malam, ga wanda ya fahimci Allah da kyau, duk abin da Allah ya maka, ko menene, ko menene, wallahi ba za ka yi takama da alfahari ko walakanta mutane da shi. Kasawa yake yi. Ka kalle ka, ka kalli kanka. Idan kana so ka gane kaso ne na Allah, ka kalli kanka da abin da ka mallaka, kai ba ɗan kowa ba ne. Allah ya ce to ni ne. Wa man yudabbiru al'amra, sai ce fa sayaquluna Allah. Allah ce za su ce maka Allah ne. Wannan fa mushrikai aka tambaya. To duka sigar haka zaka ji sun zo. In Allah ya zo, wai saboda a baka dama in kana da wani hasashe ka faɗa, sai a ce da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ta ina yake samuwa? Wallahi dole ka ce Allah ne. Dole ka ce Allah ne. Fa sai yaquluna Allah. Allah ce da sannu da su ce maka Allah ne. Kul, sai ce afala tattaqun? To ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai ya ce fadhalikumul haqu, fadhalikumullahu rabbukumul haq. Allah ce to wannan shine Ubangijinku na gaskiya. Ba ana cewa ba abin bauta da gaskiya ba? Allah ce to wannan shine na gaskiya. Sai ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Allah ce to bayan gaskiya kuma menene in ba bata da tambele ba? Shi Allah daga cikin sunayensa akwai alhaqu. Ba wanda ya isa ya ɗauki wannan sunan in ba Allah ba. Sai ce fa zalikumullahu rabbukumul haq. To wannan shine Ubangijinku na gaskiya. To ba an ambaci abubuwan da yayi ba, sai aka ce shine Ubangijinku na gaskiya. To wadda ba zai iya yin waɗannan ba ya cancanta ya zama Ubangiji? Bai cancanta ba. A Suratul Mu'minin ya ce qul limanil ardu wa man fiha.
الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. فسيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم.
Qul man rabbus samawati sab'i.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sayaquluna lillah.
فسيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Afala tadhakkarun.
قل أفلا تذكرون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi.
ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Sayaquluna lillah.
فسيقولون لله.
Qul fa anna tusharun.
فأنى تسحرون.
Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ka tambaye su, da ƙasa da abin da ke cikinta mallakar wane ne in kun sani? Duniya duka ta Allah ce shi kadai. Wallahi ba wadda yake da taku sai wadda Allah ya bashi domin ya amfana kuma ya tafi ya bar mishi kayansa. Don ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. In ka ci kuɗinka ka ci, in baka yi addini da shi ba oho, Allah ce zan gaji kayana. Zaka kowa zai watsa, Allah ce a bar mun kayana. Haka ne mana, haka ne. Qul limanil ardu wa man fiha. Allah ya ce ka tambaye su ƙasa ta wace ce da abun da ke cikinta in kuntum ta'lamun, in kun sani. Fa sayaquluna Allah, fa sayaquluna lillah. Allah ce da sannu za su ce maka na Allah ne. Kul sai ce afala tadhakkarun? To ba za ku wasu ba? Kun ce na Allah ne. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ka ce wane ne ubangijin sammai wanda ya mallake su, ubangijin al'arshi mai girma? Fa sayaquluna lillah. Allah ce za su ce maka na Allah ne.
Qul afala tattaquna, lati to bara ku ji tsoron Allah ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Tirkashi. Malakutu kulli shay'in. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay.
Allah.
Mallaka, iko, wallahi kaga kaman tishu wannan, Allah bai taba bari a hannun wani ba. Malakutu kulli shay'in. Ikon shi yake gudanar da kayansa. Ba wani abu wai ƙaramin abu da zai ce to wani a gudanar mini. Lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah ya ce bayi da abokin tarayya wajen gudanar da iko. Ba wanda zai ce duba mun abu kaza ko je ka gyara mun abu kaza, sai dai ya ba da izini a yi ko kar a yi, a yi ko kar a yi. Akwai wata aya mai tsayi. Kun san Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin wadda ya zo da mu'ujizozi wadda ta ɗauki hankali. Yakan iya rayar da matacce ya tashi, yakan iya warkar da makaho, yakan iya warkar da mai ciwon barsu, da abubuwa da yawa da ya zo da su. To za ka ji duk inda Ubangiji ya zo, in ya motsa, Allah sai ya ce bi izni, da izinina. In ya motsa sai ya ce bi izni, da izinina. In ya motsa sai ya ce bi izni, da izinina. Wallahi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, in ba a sa mishi wannan hannun ba a hanya, ko ciwon kai bai isa ya gamu da wani ya ce mishi bari ya warkar da shi ba.
إذ قال الله يا مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Na'am.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na'am.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا.
Kaji. Bi izni. Bi izni.
بإذني.
Na'am.
وتبرئ الأكمه والأبرص.
Bi izni.
بإذني. وتخرج الموتى.
Bi izni.
إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا
Allah, Allah.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To wallahi ba wani annabi da riƙarsa ta kai ya tashi ya bugi ƙirji, wallahi ya tinkari waɗannan ayyuka. Amma in Allah ya ce mishi warkar, sai ya warkar. Ai ba Annabi Isa ba, wannan yaro da aka ba da annabi ya ba da labarin sa a kissar Ashabul Ukhdud, shi ma yana warkar da makafi saboda Allah ya ce mishi warkar. Jama'a mun fahimta? To shi yasa addini ka ɗauke shi gaskiya. Yanzu duk kaga irin waliyai da shehunnai da yau muka yi zamani da su, ina gaya muku, in ba don taimakon Allah da tsayuwar da'awa ta sunna ba, wallahi bayan shekara 100 haka za a zo a yi ta sharara wa mutane karya a kansu. Mu dai kun gani ba wani wadda ba mu ganin yana tafiya da 'yan sanda a bayansa.
Gaskiya ne. Sosai.
Haka ne.
Haka ne.
Idan zai yi taro akwai security a gun. Haka ne. To waɗancan ma da ake ta sharara muku karyan, wallahi don bakwa wajen ne.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ai wannan aikin na Allah ne. Wallahi sai ya ba da lasisi. Ba wadda ya isa ya gudanar da rayuwa ko rayuwarsu wallahi in ba Allah ba. Ai akwai tambayoyi da kafiran Qurayshawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wakalu suka ce lan nu'mina laka, ba za mu taɓa ba da gaskiya da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa daga ƙasa. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mutanen Makka muna fama da matsalar ruwa. Idan kana so mu gaskata ka, mu yarda kai manzon Allah ne, to sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa ta ko ta ina a cikin garin Makka. In ba da ka iya wannan ba, aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin, to ya kasance gare ka wata gona, katuwar lambu, min nakilin na dabinai, wa inabin da inabi, fatufajjiral anhara kilalaha tafjira, kuma ka dinga bubbugar da ruwa a cikinsu yana bayansu. Aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, in ba da ka iya wannan ba, to ka yanko wani yankin sama ya faɗo idan ne kama za'amta, kamar yadda kariya. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, in kuma ba za ka iya wannan ba, to ka zo wa'azin da kai da Allah da mala'iku a fili. Idan ka yi bayani, mala'iku su ce eh, gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi. Allah ya ce eh, ni na aiko shi. Suka ce sai an mana haka. Aw yakuna laka aw tarqa fi sama aw yakuna laka baitun min zukrufin, ko kuma ya kasance gare ka wani gidan gwal, ba arziki ba. Aw tarqa fi sama, ko kuma ka haura sama, tunda ka ce wahayin daga sama ake kawo maka, to yanzu a zuro maka lada daga sama muna gani, ka bi ka bi ka bi ka bi ka hau ka shiga, mu tabbatar kana da alaka da sama. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu gaskata ka hau sama ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka zo mana da littafi da za mu karanta. Kun ji abin da suka roƙa? Da ya zo martani sai ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ai ma kuntu illa basharar rasul. Yace ai duk abin da kuka roƙan nan aikin Allah ne. Yace ba ni da hurumi akan ɗaya cikin abin da kuka roƙan. Yace duk wani abubuwan ai Allah ku roƙa. Hal kuntu illa basharan rasula, ya ce ni ai ba kowa ba ne, mutum ne manzo, abubuwan da kuke nema kuma Allah ne mai yi. Ba ya faɗi matsayinsa ba. Allah yakan ma bawa baiwa da karama, amma ba karamar ƙalubale ba.
Na'am.
Akan ƙalubalanci manzanni su kansu su ce wa ma kana lana anna atiya bi sultanin illa bi idhnillah. Duk waɗannan labarbarin za su zo su wuce. Ka fahimci wane ne Ubangijinka, wane ne abin bautanka. Jama'a mun fahimta? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, shi kuma ba a ba da mafaka in yayi kora. Kirkashi. Allah ya ce ka tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakar komai, komai yake hannunsa, ba shi ba ne walillahi mulku samawati wal ard wa huwa yujiru, in wani ya far maka shi zai iya baka kariya, wala yujaru alaihi, shi kuma in ya far maka ba mai iya baka kariya. Allah ce ka tambaye su waye, fa sai yaquluna Allah. Allah ce za su ce maka ni ne.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Duk abin da ya shafi rayuwa sai da Alkur'ani ya killace shi Ya mai da shi mallakar Allah. Duk abin da ya shafi rayuwa, ba wani abu da za ka ɗaga wannan abun a ce an bar shi a hannun wani. Ƙul a fara'aitun ko a fara'aitun matum nun ne?
أفرأيتم ما قل أفرأيتم ما تمنون.
Haka ne ko?
أأنتم
Ƙul a fara'aitun matum nun.
قل أفرأيتم
Ara'aitun? A fara'aitun matum nun. Barakallahu fi.
تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah ya magana ne akan mani. Allah ce da kuke zuba shi a cikin mahaifa. Allah ce a antum takuluqunahu am nahnu al-khaliqun. Allah ce ku kuke samar da shi ko ni nake samar da shi? A wani guri ce afara aitum ma taharthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Afara'aytum ma taharthun. Allah ce abin da kuke nomawa, a antum tazra ko tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke fitar da shuka ko ni nake fitarwa? Allah ne. Duk da barbarin gidan gona sai in ya fito. Kuma ba wanda ya isa ya ce maka in ka shuka muna da abun da dole ya fito. In dai kai shuka sai dai addu'a. Eh, za a ma iri abin da za a yi, a yi shuka da fasali da tsari, ga yadda za a yi shuka, ga yadda za a yi feshi, amma in dai an binne to wallahi sai dai addu'a. To shi yasa Allah sai ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku kuke tsiro da shi ko ni nake tsiro da shi?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu hutaman, sai gonan ta zama karmami duka ya tsiro. Allah ya ce lalace, fazaltun tafakkahun. Allah ya ce hidiya ja ita gumi a gona, ana mamaki, ana lissafin abin da aka kashe. Yace afara'aytumul ma'a allazi tashrabun?
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Na'am.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun. Allah ce ta kubar labarin kuma ruwa da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgiji, daga gajimare, am nahnul munzilun? Allah ce kuma muke saukar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama da tsananin zartsi yadda ba zai sha'u ba. Ko akwai wanda zai hana? Ba wani abu da za ka ɗaga a rayuwa face Allah sai da ya mai da abun ƙarƙashin ikonsa da kuma gudanarwarsa. Duk wadda kaga ya samu wata dama na mu'ujiza, manzo ne ko annabi ne, wallahi da izinin Allah abin ya faru. Idan kaga wani bawan Allah, wani salihi, Allah ya mishi baiwan wata karama, to ba abun buga ƙirji da alfahari ba ne, alkhairi ne da Allah ya mishi. Da izinin Allah abin ya faru. Ar makarantu mana ko ba mu fassara ba waɗansu ayoyi a cikin suratul Namli. Amman khalaqa samawati wal arda.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Sama da ƙasa da ruwan sama. Sai ce a ilahun ma Allah. Allah ce akwai wani sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni?
يعدلون.
Amman ja'ala al-arda qararan.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا.
Waja'ala kilalaha anhara.
لها رواسي.
Yadda ya fasa koguna a cikin ƙasa, wannan ya bi ta garinku, wannan ya bi ta wancan garin ya tsaga. Allah ce duk ni na tsaga su.
بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر
Amman yujibul mutarra iza da'ahu. Wannan kayan sai Allah.
أإله مع الله قليلا ما
A ilahun ma Allah. Allahu akbar.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن
Ya tsantsan kaɗaitakar Allah.
السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
A ilahun ma Allah.
قل لا يعلم من
La ya'lamu fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita da shi. Ita rayuwa da tsarinta da gudanar da ita da hukunci a kanta na Allah ne shi kaɗai. To yadda ka yadda duk abin da muka faɗan nan hakki ne na Allah, hurumi ne na Allah shi kaɗai, ba su yi tarayya da wani ba, to haka kuma in ka zo bauta shi kaɗai za ka bauta wa, karka haɗa shi da wani. Inda cikin waɗannan ƙalubale da Allah ya jefa akwai wadda ka amsa sai ka ce e, Allah ne da wani, to da sai a ce to wannan ɗin shi ma a je a bauta mishi. Amma in ka yarda Allah ne shi kaɗai, to ba yadda za a yi kai mai tarayya a cikin bauta. Mattakaza Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa.
كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma tare da shi ba wani abin bauta, ba wani Allah, shi shi ɗaya ne. Idan in kuma da akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowane Allahn ya tafi da abin da ya halitta, kowa sai ya ware nashi. Idan wannan ya ce yana so a yi hukunci da shari'a, shi wancan sai ya ce shi demokaradiyya yake so a yi, ba shi ma yana da nashi ba. Wala ala ba'duhum ala ba'din, ai wala galaba ba'duhum ala ba'din. Allah ce kuma da ba za a zauna lafiya ba, ɗaya sai ya murƙushe ɗaya. Kawai ganin tsarin na tafiya a haka a haka, wallahi nuna shi ɗaya yake gudanar da su, ba wanda yake da tarayya da Allah. Saboda haka malam, da arzikinka da ci da sha, duk abu in ya shafi rayuwa, wallahi yana hannun Allah ne. Abu biyu kai aka sa maka: riko da sababi. Riko da sababi addini ne. Kai riko da sababi kan riskan kowane alkhairi, kuma ka yi riko da sababi kan guje ma kowane sharri. To abinda Allah ya hukunta kuma sai ka runguma. Ka naɗe kafa ga barin alkhairi, wannan jahilci ne. Ka naɗe kafa, ka naɗe hannu ga barin kauce ma sharri, wannan kuma jahilci. Kuma ka roƙe shi, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma me zai faru? Wannan abin da Allah ya hukunta shine abin da zai faru. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da tauhidi. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah sati mai zuwa kenan, ranar Litinin, muna da sauran darasi ɗaya na goron sallan mu anan, shi kuma za mu yi tsokaci akan makomar ƙasar mu da kuma yankin mu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya biya da.